Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, za ku saurari darussa na Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdullahi, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin gabatarwa. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Juma'a 24 ga watan April, watan huɗu kenan, wanda a shekara ta 2020. Muna farin cikin gabatarwa 'yan uwa a silsila na darussa daga Alkur'ani mai girma, a wanda za mu gabatar a cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma. Sanin kowa ne yanayin salon tafsirin Alkur'ani mai girma ya rabu kashi-kashi, a wato kenan uslub na tafsiri ya rabu kashi-kashi. Daga ciki akwai abin da suke ce masa a tafsiru tartibi. Wannan salo na tafsiri shi aka fi sani kuma shi aka fi saba tafiya a kai, wanda shi ne za ka ɗauko tafsirin Alkur'ani mai girma tun daga surar farko ta Alkur'ani, wato kenan Suratul Hamd ko Suratul Fatiha, sai Suratul Baqara, sai Suratul Ali Imran, Suratul Nas, kai ta tafiya har ka zo Suratul Nas. Kowace aya kana ɗaukanta kana fassara ta dalla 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 tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshen sa. Wannan shine ake ce masa at-tafsirut tartibi. Sai kuma ɗaya salon wanda ake shi kuma ake ce masa at-tafsirul mawdu'i. Shi kuma ba za ka ɗauki tafsiri ba ne daga farkon sura zuwa ƙarshe, ko kuma daga farkon ayar cikin sura zuwa ƙarshen aya a cikin surar. A'a, maudu'i za ka ɗauka a gabanka, wato kenan topic. Maudu'in zai iya zama yana da alaƙa da zamantakewar iyali, ko kuma yana da alaƙa da tattalin arziki, ko yana da alaƙa da siyasa ko tsaro, ko kuma ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen fikihu, ko wato dai kai yanzu abin da yake gabanka za ka shiga neman maudu'i ne wanda yake muhimmi a rayuwar al'umma, sai ka riƙe shi a hannunka. Sai ka shiga cikin Alkur'ani mai girma da kokon bararka, kai ta yawo, kai ta yawo, kai ta yawo, duk ayar da kaga tana da alaka da maudu'inka sai ka ajiye ta a gefe. Kai ta yawo, kai ta yawo, in ka sake samun wata ayar da take da alaka da maudu'inka sai ka ajiye ta a gefe. Za ka yi ta yin haka kakkab sai ka zo aya ta farko da take magana akan maudu'inka zuwa ga aya ta ƙarshe da take wato magana akan maudu'in da ka zaɓa a cikin Alkur'ani mai girma kakab. Idan ka gama, to sai ka zo ka rattaba waɗannan ayoyin kashi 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 kashi, sai ka tambaye su menene ra'ayinsu akan wannan maudu'in da ka zaɓa, ko kuma ka bujuro da su ta hanyar haɗa linkin, haɗa alaƙa tsakanin ayoyin da kuma maudu'in da ka zaɓa. Wato kenan da ibaratin ukhra, yanzu kai maudu'inka da ka ɗauka shi zaka tirsasa shi, ka sa shi dole ya bi ayoyin Ƙur'ani. Ba wai za ka ɗauki ayoyin Ƙur'ani ba ne ka tirsasa su su bi maudu'in da ka zaɓa. Wannan shi ne ake ce musu a tafsirul maudu'i. Wannan salon kai shi ne ake ce masa a tafsirul maudu'i, a gefen wancan wanda na fara faɗa na farko, a tafsirul tartibi. To za mu iya cewa mu iya ƙoƙarinmu ko iya zaɓinmu shine mun ɗauki salo na a tafsirul maudu'i, wanda ya samu asali ne daga tafsirin da muka fara shekaru 3 da suka wuce a garin Yola na jihar Adamawa. To insha Allahu banan ma akan haka za mu ɗora mu ci gaba da wannan uslub ɗin na Tafsirul mawdu'i, ta yadda za mu zaɓi mawdu'in da yake da alaƙa ta kudda kudda rayuwar al'umma ko rayuwar zamantakewa. Idan mun yi haka, sai mu shiga cikin Alkur'ani, sai mu dinga nemo ayoyin da suke da dangantaka da wannan maudu'in namu, sai mu dinga wato sharhinsu da kuma bayani da kuma ƙoƙarin haɗa alaƙar shi maudu'in da waɗannan ayoyin Alkur'ani. Wannan shi ne kenan. To, maudu'in da muka zaɓa, insha Allah, maudu'inmu na farko a cikin wannan silsila na darussa daga Alkur'ani mai girma, wanda muka sa masa a unwanin fi rihabil Qur'anil Karim, wato kenan a farfajiyar Alkur'ani mai girma, mun ɗauki maudu'in al-isti'aza. Al-isti'aza, an sani da cewa al-isti'aza yana ɗaya daga cikin ɓangarori na sakafar addinin Musulunci, wanda kuma ba dama kamar yadda aka sani, Musulunci ya zo da waɗansu mufradat ko waɗansu kalmomi ko kuma waɗansu lafuzza wanda a karan farko shi ya fara amfani da su, a kafin zuwan Musulunci babu su. To sai ya zama ya rawwaja su, ya yi amfani da su ta yadda yake wato kenan hanga. Daga ciki akwai kamar waɗannan mafahim ɗin da muka ɗauka na al'isti'ada, wanda tana gefen sauran mafahim ɗin da suka yi kama da ita, kamar basmala. Kaga muka ce al'isti'aza, za mu zo mu yi bayani da me ake nufi da al'isti'aza. Amma akwai basmala. In ka ce basmala, shine yana ɗaya daga cikin sakafar Musulunci cewa duk abin da za ka fara, in dai abin yana da muhimmanci, to ka fara buɗe shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya zo ma a hadisi: kullu amrin zibalin ma lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa abtar. Duk wani abu mai muhimmanci, matuƙar ba fara shi da bismillah ba, to wannan abun yankakke ne. To fara yin al'amari da bismillah, idan ka zo, maimakon ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ce to wannan zan fara shi da basmala. In ka ce basmala, yana nufin cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai kuma akwai hauƙala. Shi kuma hauƙala shine faɗinka la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai kuma hailala. Shi kuma hailala yana nufin cewanka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai kuma hamdala, wanda hamdala yana nufin faɗinka alhamdulillahi rabbil alamin. Sai kuma al-istighfar, wanda faɗinka al-istighfar yana nufin ka ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilai. To sai al-isti'aza, wanda al-isti'azan nan ma'anarta shine kamar mu ce neman tsari ko kuma neman kariya, wanda duk lokacin da mutum ya fuskanci wata matsala, tana nufin cewa ita al-isti'aza inda ma yuwajihu al-insan khataran la yastati'u daf'ahu an nafsihi. Duk lokacin da dan adam ya fuskanci wani hatsarin da ba zai iya tunkuɗe shi da kanshi ba, abin da yafi ƙarfin shi, to yaljau ila nuqtatin aminatin qawiyatin, zai zo ya fake zuwa ga wata area wacce take mai ƙarfi za ta kare shi. Wa yafirru min mantiqatil al-khatar allati tuhaddidu hayatahu, sai ya gudu daga wancan area ta hatsari wacce take barazana wa rayuwarsa. Wato kenan al-isti'aza tana nufin gudu ko neman mafaka ko neman kariya daga wata area mai hatsari zuwa ga wata area amintacciya. To insha Allah za mu ɗauki wannan maudu'in, mu dinga ebo ayoyin Alkur'anin da suke da alaka da shi wannan al-isti'aza din. A gaba kuma za mu cikakken bayani akan ita al-isti'aza, wanda ita kuma al-isti'azan, kamar yadda basmala tana nufin ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, to ita al-isti'azan tana nufin ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma manhajin da za mu bi wajen wannan darussan ko kuma silsilan durus ɗinmu da muka sa masa unwan fi rahabil Qur'anil Karim, a manhajin da za mu bi shine na farko za mu bujiro da ayoyin ne. Maudu'in da muka ɗauka, za mu shiga Qur'ani kamar yadda muka faɗa, duka ayoyin da suke da alaka da maudu'in, ko sun kai ayoyi 20 ne a cikin Alkur'ani, ko sun kai 5 ne, ko sun kai 30 ne, ya danganta da yadda aka taɓo maudu'in Alkur'ani mai girma. To za mu bujurto da su. Idan mun bujurto da su, mun sa su a gabanmu, sai mu kasa su daki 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 daki, sai Mu yi ƙoƙarin haɗa dangantakarsu da shi wannan maudu'in da muka zaɓa. Idan muka fara bujurto da su, abu na biyu manhajin da muke so mu yi amfani da shi shine za mu ɗauki albahsul lughawi, wannan ayoyin da muka tattaro su da suke da alaƙa da wannan isti'azar ko wannan maudu'in, sai mu wato kenan fara albahsul lughawi, saboda za a samu waɗansu mufradat, waɗansu ɗaiɗaikun kalmomi da suke buƙatan sharhi da bayani a luggan larabci, sai mu ɗauke su mu zazzaɓe su ɗaɗɗe ɗaɗɗe he mu fassara su. Idan mun gama sai mu zo albahasul balagi, za mu samu waɗansu ayoyin da a cikinsu akwai salo na balaga. Kamar yadda muka sani, ilimin balaga na ɗaya daga cikin ɓangaren da yasa Alkur'ani ya zama mu'ujiza ga Laraba, suka kasa kawo kamar shi. To za mu ɗauki shi ma albahasul balagi, sawa'un bahasi ne da yake da alaƙa da ilmul ma'ani, ko wanda yake da alaƙa da ilmul badi, ko wanda yake da alaƙa da wato kenan ilmul bayan. To duk dai haka za mu dinga yi. Idan mun gama da albahasul lughawi, mun gama da albahasul balagi, sai mu zo mu yi asharhul mufassal, sharhi dalla dalla ga waɗannan ayoyin da muka zaɓa. Idan muka gama sai mu ɗauko maudu'in mu, sai mu alakantar da shi. Ba ayar za mu ɗauka mu alakantar da ita da maudu'in ba, kamar yadda na faɗa, maudu'in mun za mu ɗauka mu alakantar da shi, mu tirsasa shi dole sai ya bi wato nazariyar Alkur'ani mai girma. Idan mun gama sai mu al-istintaj, wato mu fitar da sakamakon da aka samu. Wannan shine manhajin da za mu bi wajen wannan darussa. To na farko za mu fara daga manhaji na farko da muka faɗa, wato ardul ayat. Alkur'ani mai girma ya ambaci wannan kalma ta isti'aza, ko kuma wanda take kama da ita, ko kuma wanda take umarni da akan ayi isti'aza, abin nan ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, wanda bayan da diddigin ayoyin a cikin Alkur'ani da muka bibiya, sai muka ga mun samu ayoyi 9, wanda bayan mun karanta za mu kakkasa su. Na farko za mu bujurto da ayan mu karanta su. Aya ta farko da take magana akan al-isti'aza, labarin Annabi Musa ne alaihi salam da mutanensa lokacin da suka ce ya roƙa musu Allah maɗaukacin sarki akan su gane waye ya yi kisan wani ɗaya daga cikinsu. Sai yake ce wato ai Allah yana umartan ku da a ku yanka saniya ne. Sai suka ga babu alaka tsakanin abin da suka tambaye shi da yanka saniya. Sai suka ce masa ya za a yi kai mana izgili? Sai ya ɗauki sai ya ce musu to ai izgili aiki ne na jahilai, saboda haka ni ina neman tsari da na kasance daga cikin jahilai. Wannan ayar tana cikin Suratul Baqara aya ta 67, faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. A'udhu billahi, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sai aya ta biyu a cikin Suratu Hud aya ta 47, Allah madaukakin sarki yana cewa qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Sai aya ta biyu cikin Suratu Maryam, aya ta 18 a cikin Suratu Maryam din, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Sai ayar mu ta huɗu wacce take cikin Suratul Mu'minun aya ta 98, Allah madaukakin sarki yana cewa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai ayar mu ta biyar wacce take cikin Suratul Fussilat aya ta 36, Allah madaukakin sarki yana cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah fasta'iz billah innahu sami'un alim. Ta zo a cikin Suratul Araf aya ta 200 ita wannan ayar, sannan kuma ta zo a cikin Suratul Fussilat aya ta 36. Sai ayar mu ta shida a cikin Suratul Nahl aya ta 98, Allah ta'ala yana cewa fa'iza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Sai aya ta 7 a cikin suratu Fussilat, aya ta 36, Allah ta'ala yana cewa innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'id billah innahu huwas samiul alim. Sai aya ta 8 daga cikin jerin ayoyinmu, wacce tana cikin suratul Falaq, daga aya ta farko zuwa ta ƙarshe. Allah ta'ala na cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sai aya ta 9 daga cikin ayoyin da muka zakulo wanda suke magana kan al-isti'aza, ita ce suratul Nas, ayoyin cikin suratul Nas daga aya ta farko zuwa ta ƙarshe. Faɗin Allah ta'ala qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sai aya ta 10 wacce tana cikin suratu Ghafir, aya ta 27, faɗin Allah ta'ala wa qala Musa inni 'udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sai aya ta 11 a cikin suratul Dukhan, aya ta 20, faɗin Allah ta'ala wa inni 'udhtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. A wa'annan su ne ayoyin da muka wato shiga cikin Qur'ani muka zaƙulo su, wanda dukkansu idan aka kula sosai za a ga suna magana akan al-isti'aza, wato kenan neman tsari. Mun yi iya ƙoƙarinmu na raba su kashi uku. Kashi na farko idan muka lura za mu ga suna tafiya ne da siga na fi'ili mudari'i, a'udhu, a'udhu, a'udhu. Kashi na biyu kuma za mu ga suna tafiya ne a siga na fi'ilul amr, fasta'iz, fasta'iz. Kashi na uku kuwa za mu ga suna tafiya ne a siga na fi'ili madi, uztu, uztu. Kashi na farko za ka ga ana umartan waɗansu daga cikin annabawa, a sawa'un Annabi Musa alaihi salam, ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma abin nan ma Maryam alaihi salam, kamar yadda mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ana umartan su ne da su nemi tsari. Amma in aka kula sosai sigar neman tsarin ana ce musu ne su ce a'uzu, a'uzu, a'uzu. Kaman aya ta farko da aya ta biyu, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. A aya ta biyu kuma qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka. Aya ta uku kuma qalat inni a'udhu bika. Aya ta huɗu wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Wannan za ga almuhim dukkan sun fara da a'udhu, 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 a'udhu. Amma kashi na biyu kuma daga cikin ayoyin su kuma kamar sun tashi ne daga fi'ilul amr. Su wancan dukkan sun tashi ne daga wato siga na fi'il mudari, a'udhu, a'udhu. Amma waɗannan sun tashi daga siga na fi'ilul amri. Su waɗannan kashi na biyun zaka ga ta biyar daga cikin kashi na biyun tana cewa fasta'iz billah. Kaga fi'ilul amr, ana umartan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ya nemi tsari da Allah, fasta'iz billah. Haka ita ma ta biyun fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah. Haka ita ma ta cikin suratu Fussilat, ita ma zaka ga ana cewa ne fasta'iz billah.
Innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'iz billah. Wannan shine kashi na biyu daga cikin ajerin ayoyin isti'aza. Sai kashi na uku, su kuma khasatan wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake umartan akan wato ya nemi tsari daga waɗansu abubuwan da ayoyin gaban sun lissafa su, wato ina nufin ayoyin suratul Falaq da ayoyin suratul Nas. Su ne qul a'udhu, qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari. Ta biyun kuma ta cikin suratul Nas, ita ma qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce musu ina neman tsari da Ubangiji. Wannan su ne ayoyin da wato muka kasa su kashi uku. Yanzu za mu shiga albahsul lughawi. Daga cikin waɗannan ayoyin mun ciro kalmomi wanda suke kaman almufradatu saba, wanda suna ɗan buƙatan a ɗan tsaya a kai. A cikin aya ta farko akwai kalmar huzuwa. Huzuwa, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da suka ce qalu atattakhizuna huzuwa. Me kalmar huzuwa take nufi? Huzuwa ko ka ce huzu'an bi dammatain, wato ha'un ɗin ka masa damma, zayin ɗin ka masa damma, ka ce huzu'an amma bil hamza, ko kuma ka ce huz'an, huz'an da sukun azzai, ko kuma ka ce huzwa. Kenan kaga akwai kira'a uku akai, kamar kufu'an, kamar kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu, ko kace kufu'an ko kuf'an, ko kuma kace kufuwan. Amma a kira'ar Hafs shi ya karanta ta ne da huzuwan, kamar kufuwan, wanda ma'anarsa shine huzi'a minhu wa bihi. Wato asalin kalmar daga istihza ne, zaka ce haza'a huz'an ay sakhira minhu, yayi masa izgili. Wastahza'a bihi wa tahazza'a bihi wa rajulun huz'atan, ana cewa mutum huz'atan wato makanu sukhriya, shi in an kalle shi kana kallon sa ya cancanta da a masa izgili. Wannan shine ma'anan kalmar huzwan. Sai akwai aya ta biyu, akwai hamazat. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Hamazat ash-shayatin daga alhamzu ne, kamar allamzu a wajen awun da ma'anar, waznan wa ma'anar. Alhamzu da allamzu duk wazanin su ɗaya, ma'anar su ɗaya, ala wazni darbun, wanda alhamis wal hammaz duka ana nufin al'ayyab, mai nufin aibi wa mutum. Yuqal, ana cewa rajulun humaza, ko kuma a ce imra'atun humaza, duk ɗaya, rajulun humaza, imra'atun humaza. Wa hamazatu shayatin, amma a nan abin da ake nufi da hamazatu shayatin shine khataratuhu, ɗarsa wanda yake a zuciyar ɗan adam, ya khuturuha bi qalbil insan, yana sa shi yayi waɗansu ayyukan da suke na saban Allah ta'ala, shine ake ce musu hamazatu shayatin. Zamu zo mu yi bayani sosai a al-bahsul balaghi, me yasa aka yi amfani da hamazatu shayatin aka dangantawa shaidani hamazat. Sai ta uku, nazak. Nazak wanda daga annazgu ne, ko ka ce nuzgatan ko annazigatu, wanda yana nufin al-ighra wal fasad, ruɗi domin kawo barna. Shaidan yana da wannan, sai a ce nazagat, nazagatu shayatin, nazgu shaitan. Amma in an ce nazgu shaitan ana nufin wasawisuhu, waswasinsa, wa ma yahmilu al-insan alal ma'asi, da kuma hanyoyin da yake bi ya ingiza dan adam akan sabawa Allah ta'ala. Sai alfalaq. Alfalaq daga falaka shay, alfalaq ala wazni daraba, falaka ala wazni daraba, daga falaka shay wato shakkahu, tsaga abu. Zaka iya cewa fallakahu taflikan, ko kuma ka ce falakahu fanfalaka, yayi ƙoƙarin tsaga abin sai ya tsage, wata fallaka sai ya tsatsage. A Laraba suna cewa fi rijlihi fuluk, wato a kafarsa akwai faso, fuluk ai shuquq.
Kuma Laraba suna cewa sha'irun mufliq, bijimin mawaki. Kuma suna cewa kallamani min falqin fihi biskunin lam wal falaq. Amma a nan wanda muke magana na qul a'udhu bi rabbil falaq ya zo bi fatahatain, falaq wanda yana nufin as-subh, asuba. Waɗansu kuma suka ce huwal khalqu kulluhu, gaba ɗayan halitta ita ake nufi da falaq. Inna Allaha falikul hab wa wan nawa. Qal, ana cewa falaqa subha faliku. Sai ghasaq. Ghasaq ala wazni jalasa, wanda al-ghasaq yana nufin al-ghasiq, shine zulmatul layl, duhun dare. Yuqal, ana cewa ghasaqal layl idza azlama, idan dare yayi duhu za a ce ghasaqal layl. Amma akwai al-ghassaq wanda kuma yana nufin albaridul muntin, abin da yake mai sanyi amma mai wari, ɗaya daga cikin ruwan da za a azabtar da mutanen jahannama da su, abin nan ghassaq, kamar yadda ya zo a cikin suratul Annaba
aya ta 25, faɗin Allah ta'ala illa hamiman wa ghassaqa.
Sai waqaba ala wazni wa'ada, waqaba yaqibu waqban wa wuquban. Yuqal, ana cewa waqabati shams idza ghabat, idan rana ta faɗi kenan. Wa waqabal qamar, kuma ana cewa waqabal qamar idza dakhala fil khusuf, idan ya shiga wato cikin kusufi shi ma yayi waqab. Wa waqaba zalam ala nas idza dakhala wa intashara, shine wannan wanda ayar nan take magana akai. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab, shine dakhala zalam, idza dakhala zalam wa intashara. Sai nafath, wa min sharri naffathati fil uqad. Nafatha an-nafsu shabihun bin nafhi, shi nafath wato kamar tofi ne, amma tofi a larabci yana da maratib. Shi wannan nafath din aqallu min at-tafal, ana cewa nafathar raqi, mai rukuya yayi tofi. Wan nafathat fil uqad ana nufin as-sawahir, mata masu sihiri. Daga cikin maratib din nafath shine akwai albusaq. Albusaq shine martaba mafi kololuwa, wato tofar da yawo ko kaki, shine busaq. Wanda yake bin sa shine attafal, tofar da yawo haka wanda bai kai busaq ba. Thumma annafas, sannan sai tofi, thumma nafak, sannan kuma sai hura abu da iska. Waswasa, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. Alwaswas ala wazni zilzal, zilzal. Yuqal, ana cewa waswasat ilaihi nafsuhu waswasatan, waswasatan. Wal waswas hadithun nafs, wato tunanin zuci. Wal waswas aidan, amma kuma har yanzu shi waswas din ana ambatan shaytan, ismu shaytan, shaytan ana ce masa al waswas. Sai al khannas. Al khannas ala wazni, al khannas daga khanasa ne, ala wazni dakhala, ai ta'akhkhara, ya kaman ya laɓe ko kuma ya tsaya ta baya, yana bin mutum a hankali a hankali ta yadda shi wanda ake bin bai gane ba, sai a ce masa alkhannas ala wazni fa'al. Ana cewa shaidan alkhannas domin shi yana laɓewa ya dinga ingiza mutum yana sabawa Allah ta'ala. Amma akwai alkhunnas. Alkhunnas ana nufin alkawakibus sayyara, wannan taurarin, manya-manyan taurari wanda suke zazzaga zagaye da duniya, ana ce musu solar system, almanzumatu shamsiyya. Daga cikinsu akwai Zuhal, akwai Mushtari, akwai Marrikh, akwai Zuhra, akwai Atari. Wannan su ne mufradat ɗin da muka yi ƙoƙari muka yi sharhin su daga cikin ayoyin da muka zaɓa a maudu'inmu na isti'aza. Insha Allah za mu tsaya a nan, gobe bi iznillah za mu ɗora akan albahasul balaghi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa.